Bismillahirrahmanirrahim. Kisan gilla. Babi na 11. Ba komai take tunawa ba face al'amuran da suka faru a baya tsakaninta da mahaifinsa marigayi. Tun daga lokacin da ta samu juna biyu kawo zuwa rabuwarsu. A wannan lokacin Bawa Udais na zaune a can gefe guda, shi ma yayi tagumi. Yana ta tunanin bisa yadda za a yi su kuɓuta daga sharrin Sarki Zamaru. Ina ji a jikina za mu yi nasara akan wannan azzalumin sarki, kuma za mu kufuta daga sharrinsa. Ni yanzu abin da nake so da ke da Bawa Udais, ku soma tunanin hanyar da za mu bi domin ɗebo tsumin tsafi na Sarki Zamaru. Tunda dai ku ne kuka fi kowa sanin inda yake da kuma yadda za a iya ɗebo shi. Sa'ad da Lasmin ta zo nan a zancenta, sai Shamilat da Bawa Odais suka dubi junansu suka yi shiru kawai. Sai Shamilat ta dubi Bawa Odais ta ce, "Zo mu yi tattaki zuwa ƙofar gidan nan ba tare da wata gardama ba." Bawa Odais ya miƙe ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Har Shamilat ta bi su sun fita daga cikin ɗakin, sai ta waigo ta kalli Lasmin ta ce, "Kada ki fice ki bar ɗana shi kaɗai, saboda akwai da yaushe zai iya farkawa ya buƙaci wani abun." Da jin haka sai Lasmin ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Zan kula da shi kamar yadda zan kula da kaina bisa amana." Shamilat ta marewa da Lasmin murmushi kamar yadda ta yi mata. Fitar da ke da wuya sai Lasmin ta zauna a wajen da Shamilat ta zauna, kuma ta ƙurawa Yarima idanu kawai tana murmushi. Kamar wanda ya yi mafarki na ban tsoro haka Yarima ya farka daga barci a firgice. Yana mai miƙewa zaune, ko da ya arba da Lasmin zaune a gabansa. Ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ɗakin ya ga su biyu ne rak. Ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Wai shin menene ya faru gare mu? Ina sauran abokan tafiyar mu?" Lasmin ta kalli Yarima cikin alamun damuwa ta ce, "Kada ka damu, duka zan baka amsar waɗannan tambayoyin, amma yanzu yaya kake jin jikinka? Kuma me kake da buƙatar ka ci ko ka sha?" Yarima ya saukar da ajiyar zuciya ya ce mata, "Ina jin ƙishirwa." Da jin haka sai Lasmin ta tafi zuwa ga wani teburi da ke gefe ɗaya jikin bango. Ta ga wani tumbulan na zinari, ta tsiyaye ruwa a cikin kofi, ta dawo sai ta bashi ruwan. Da hannunta ya shanye. Kuma ya buƙaci ƙari, ta sake bashi da hannunta sannan ya gamsu. Lasmin ta koma ta zauna, suka sake fuskantar juna tsawon 'yan daƙiƙu. Ɗayansu bai ce komai ba, kuma ita ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Shi kuma sai ya ji kunyar ta ta kama shi. Don haka sai ya rinka sunkuyar da kansa yana kau da kai ga barin kallonta. Daga can sai ya buɗe baki ba tare da ya ɗago kai ya dube ta ba ya ce, "Me yasa kika sallama rayuwarki don ceto tawa?" Ko da jin wannan tambayar sai farin ciki ya turnuƙe ta, ta ce masa, "Idan kana son jin amsar wannan tambayar sai dai ka ɗago kanka ka ƙura min idanu." Cikin mamaki Yarima ya ɗago kansa ya bi umarninta, ta ce masa, "So shi ne sanadin sallama rayuwata domin ceto taka a rayuwata, ban taɓa tunanin haka za ta faru ba a kaina. Domin kai ne ɗa namiji na farko wanda na ji na kamu da tsananin son sa a gani na farko, babu wata shaida da za ta tabbatar da tsananin ƙaunata a gare ka. Saboda sallama rayuwata domin taka. Tabbas idan na ɓoye maka soyayyata, lafiyata da rayuwata za su iya salwanta sakamakon tsananin begenka da nake fama da shi dare da rana. Babban dalilin da ya saka na bayyana maka soyayyata a fili haka ƙarara ba tare da shakkar komai ba shine, na ga ‘yar uwarka Gimbiya Masira ta kamu da son ka matuƙa. Dole ni na riga ta furtawa domin na riga ta mallakar ka, komai ƙanƙantarsa ka faɗa min iyakacin gaskiyarka. Shin ka ji ƙaunata a cikin zuciyarka ko kuma babu wani abu mai kama da hakan?" Lokacin da Lasmin ta zo nan a cikin zancenta sai Yarima ya kiɗa kai cikin murmushi. Daga can kuma sai ya turɓuna fuska kamar zai fashe da kuka ya ce, "Tun a ranar farko da na yi arba da ke na ji zuciyata ta buga da ƙarfin gaske. Haka ne ya tabbatar mini da cewar na kamu da soyayya, amma sai na danne zuciyata saboda ban yarda na so abin da zai wahalar da ni ba. Ko kuma na so abin da ba ni da tabbacin samunsa. Tun da farko na fahimci ke mai arziki ce kuma 'yar sarauta mai ji da kanta. Don haka sai na yanke shawarar na tsare mutunci na don tserewa wulaƙanci. Tabbas yanzu da kika bayyana min sirrin zuciyarki sai na ji na fi kowa farin ciki a cikin wannan duniyar." Ko da Yarima ya zo nan a zancensa sai hawaye ya subuto wa Lasmin. Don haka bata san sadda ta faɗa kan ƙirjin Yarima suka runguma juna ba.
Can ƙofar wannan babban gida kuwa, ko da fitowar Bawa Udais tare da Shamila, sai wannan ƙaton gwaggon birin ya sha gaban su ya hana su fita waje. Al'amarin da ya ɗan razanar da su kenan, suka ɗan ja baya suka tsaya. Ana kallon kallo tsakaninsu da birin. Bawa Udais ya yi ɗan tunani sannan ya dubi Shamila ta ce, "Ranki ya daɗe, ai mantawa na yi, daga cikin dokokin da Amzat ya bar mana ya ce babu fita daga cikin gidan. Yanzu abin da zai fi mana, mu koma da baya. Mu samu wani waje can mu zauna mu tattauna." Ko da jin haka sai Shamila ta yi murmushi ta ce, "Hakika ka yi gaskiya, haka za a yi." Nan suka juya suka koma wani ɓangare na gidan suka zauna. Al'amarin sarkin yaƙi Amzat kuwa tare da Masaira, sai da suka shafa sa'a 6 cur suna tafiya a cikin daji tare da dakarunsu da kuma hadimansu, sannan suka riski waɗannan makiyayan waɗanda adadin 60,000 da ɗoriya. A lokacin wannan makiyayan sun yada zango a gefen wata ƙorama, sun kafa tantuna. Dabbobinsu suna shan ruwa, ko da suka hango dawakan dakarun Amzat daga can nesa, sai suka kama shirin ko ta kwana. Saboda a irin wannan lokaci ne 'yan fashi suke kawo musu harin bazata. Nan take shugaban makiyayan ya tashi, manzo daga cikin jama'ar sai ya hau doki ya tunkari tawagarsa Amzat. Ko da ƙarasowar manzo ya kare wa dakarun kallo, ya arba da keken dokin wanda su Amzat suke ciki, sai ya risina ya ce mace, "Ya shugabana, ni manzo ne daga ayarin makiyaya da ke can gaba, an aiko ni ne domin na ga kuɗin suwaye." Ko da jin haka sai Amzat ya bushe da dariya ya ce masa, "Ka koma ka faɗa wa shugabanku cewar ni ne Sarki Dilwal na birnin Hatsham, kuma hanya ce ta ratso da ni ta cikin wannan dajin. Amma ba ni da wata manufa ta cutar da wani." Ko da jin haka sai murna ta kama manzon, yayi godiya kuma yayi sauri ya kama dokin sai ya haye ya juya da sauri ya koma wajen jama'ar ta ya isar da saƙon. Hankalin makiyaya ya kwanta, suka karɓi su Amza cikin farin ciki har suka kawo musu madarar shanu. Suka sa aka yada zango a wajen ana hira. Ana cikin hirar sai Amza ta yi lura da wata cuta wacce ta haddasa mutuwar kimanin shanu biyar da raƙuma uku nan take. Cikin alamun damuwa sarkin yaƙi Amza ya kalli shugaban makiyayan ya ce, "Yaushe dabbobinku suka soma wannan cutar?" Ya ce, "Kimanin sati guda kenan tun da muka shigo farkon wannan dajin suka kamu da wannan annobar. Kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don maganin wannan cutar, abin ya gagara." Ko da jin haka sai Amzat ya miƙe ya je ya dudduba dabbobin da suka kamu da wannan cutar. Ya yi nazarin cutar sosai, kawai sai ya yi guntun murmushi ya ce, "Kun yi sa'a da zuwa na nan, na san irin wannan cutar kuma na san makaranta. Amma ba don haka ba to gaba ɗaya dabbobinku sai sun halaka, saboda cutar ci gaba take yi da ƙara yaɗuwa. Kuma kwana 3 kacal take yi a jikin dabba ta halaka shi." Nan take Amzat ya faɗi wasu itatuwa uku da wasu saiwoyi guda huɗu, ya ce a shiga daji a je a samo su. Ai kuwa sai makiyaya suka tashi, wasu masana abin su uku suka nausa daji. Kafin sa'a guda sun dawo ɗauke da abin da aka tura su. Amzat ya saka aka haɗa wuta ƙarƙashin murhun duwatsu. Aka ɗora tukunya, sannan aka wanke wannan itatuwan da saiwoyi. Aka zuba a cikin tukunyar gami da ruwa. Bayan magani ya dahu kuma ya huce, sai aka zo aka zuba wa dabbobin maganin. Ko daƙiƙa 30 ba a yi ba, sai gashi dabbobin da ke kwance magashiyan sun miƙe sun warke sumul. Ba wai makiyayan ba, hatta Gimbiya Masayar sai da ta kamu da tsananin mamaki. Nan take shugaban makiyayan da jama'a suka yi ta zubewa ƙasa gaban Amza suka yi godiya cikin matuƙar farin ciki. Kamar ba za su daina ba. Wannan ce ta sa nan take zumunci mai ƙarfi ya kulle tsakanin su Amzat da ayarin makiyayan, tamkar daman can sun daɗe a tare. A wannan wuri dai ayari biyu suka kwana, sai washe gari aka ɗunguma gaba ɗaya aka ci gaba da tafiya. Da yake Amzat ya san su Sarki Zamari suna gabansu, sai ya saka dakarunsa suka ƙara kaimi wajen tafiya. Ai kuwa suka zaburi dawakansu da gudu, sai ka ce so ake yi a cimma wata dabbar da aka fito farauta. Ko da ganin haka sai su ma ayarin makiyaya suka sakar wa dawakansu linzami. Suka mayar da abin tamkar gudun tsere ake yi. Nan fa ƙarar sawun dawakai ta cika dajin gaba ɗaya, hakan ne ya firgita tsuntsaye da sauran ƙananan dabbobi. Suka kama guje-guje da sauya sheƙa. Sarki Zamaru tare da Boka Hizaini suna cikin tafiya. Sai suka hangi tsuntsaye na tasowa daga inda suke, sannan a hankali kuma sai suka soma jiyo sautin sawayen dawakai. Kawai sai Boka Hizaini ya ja linzamin dokin sai ya tsaya cak.
Cike da damuwa da kuma mamaki. Sai Sarki Zamaru ya ce masa, "Wai shin menene amfanin tsayuwar mu a nan? Alhalin ka san akwai gagarumin aiki a gabanmu na gano inda maƙiyanmu suke." Boka Hizaini ya sauko ya ɗebi ƙasar wajen ya shinshina ya ce masa, "Yana da kyau mu tsaya mu san rundunar da ke zuwa don kada mu bar baya da ƙura. Babu mamaki wani tuggu ne maƙiyanmu suka shirya mana ba mu sani ba." Sarki Zamaru ya ja tsaki sannan ya sauko daga dokinsa ya ce, "Amma ai ka ce maƙiyanmu suna gabanmu, ta ya kuma za su ɓullo ta bayanmu?" Boka Hizaini ya gyaɗa kai ya ce, "Ai ƙofofin sharrin maƙiya yawa gare su, babu ta inda ba za su iya ɓullowa ba. Don haka yana da kyau mu yi taka tsantsan bisa ga duk wani baƙon al'amari da zai bujiro mana. Kada ka manta gumurzun da muka yi da maƙiyanmu, mu ne muke da nasara tunda har ka samu nasarar yankan jikin Yarima da Lasmin. Babu yadda za a yi su tsira daga dafin jikin takobinka, dole su zama gawa nan da cikar kwanaki 7." Ko da jin haka sai ya bushe da dariya farin ciki ya ce masa, "Haka ne." Nan dai Boka Hizaini da Sarki Zamaru suka tsaya riƙe da dawakansu, suna jiran zuwan abin da yake bayansu. Daƙiƙa 100 bata cika ba kuwa sai ga ayarin makiyaya da na sarkin yaƙi Amzat sun iso. Tun daga nesa da Boka Hizaini ya hango su sai ya sauri ya ɗauko madubin tsafinsa. Ya ga madubin tsafin ya yi duhu ya ƙi ya nuna masa komai. Ko da ya ga haka sai ya kalli Sarki Zamaru cikin alamun damuwa ya ce masa, "Ban yadda da waɗannan mutanen ba saboda suna da ƙarfin sihirin tsafi. Ko dai sun kasance gawurtattun 'yan fashi masu ɓadda kama ko kuma sun kasance hadimin maƙiyanmu. Ya zama dole mu yi taka tsantsan da su, babu maganar mu saki jikinmu da su. Idan kuma sun zo mana da wargi kawai mu yanke su mu share su daga doron ƙasa." Kafin Sarki Zamaru ya buɗe baki ya yi magana sai suka hango ayari biyu sun tsaya cak a can baya kaɗan kuma sai suka taso manzo ya taho ga su Sarki Zamaru. Ya ce musu, "Ya ku waɗannan matafiya ma'abota daraja da ɗaukaka. Ku yi sani cewar waccan tawagar da kuke gani guda biyu da na fito daga cikinsu ayari ne na makiyaya daga Sarki Dilwal na birnin Harsham da ke can ƙasar Hindu, kuma hanya ce ta ratso da su ta cikin dajin nan. Muna fatan ba za ku zama masu cutarwa a gare su ba." Ko da jin wannan batu sai Boka Hizaini da Sarki Zamaru suka kalli juna suka ƙyalƙyale da dariya a lokaci guda. Ya dubi manzon ya ce masa, "Ka koma ka faɗa wa sarkinka cewar ni ne Sarki Zamaru na birnin Madinatul Haswar tare da Boka Hizainu. Mun fito ran gadi ne, don haka muna yi masa barka da zuwa cikin yankin ƙasarmu." Da jin haka sai manzon ya juya ya je ya isar da sako cikin farin ciki su Amza suka iso wajensu. Sarki Zamaru, aiko ana haɗuwa sai Boka Hizainu ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. A lokacin da ya haɗa ido da Amzat wanda a halin yanzu kamanninsa irin na mutanen Hindu ne. Boka Hizainu bai nuna wata damuwa ba sai ya tara Amzat ya rungume shi. Shi kuma Sarki Zamaru ya rungume shugaban makiyaya. Bayan nan kuma Sarki Amzat ya rungume Sarki Zamaru, aiko suna haɗa jiki. Sai Boka Zamaru shi ma ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Nan dai aka kafa tantuna aka zazzauna aka kawo ababen ci da na sha aka kama kimtsa ciki. Ana hira tamkar an daɗe da juna. Ana cikin wannan halin ne Boka Hizaini da Sarki Zamaru suka miƙe tsam suka koma can gefe ɗaya, inda babu wanda zai ji abin da suke cewa. "Wai shin wani amfani zaman mu a nan zai yi bare mu ɓata lokaci muna baiwa maƙiyanmu damar kuɓuta daga shirinmu?" Lokacin da Boka Hizaini ya ji wannan batu sai ya yi guntun murmushi sannan ya ce, "Ni ina ji a jikina cewar idan muka ci gaba da tafiya muka bar waɗannan mutanen a bayanmu, tamkar mun kashe maciji ba mu sare kanshi ba. Kasancewar a ɗazu da wannan sarki ya rungume ni sai da na ji zuciyata ta buga da ƙarfi. Don haka ban yarda da shi ba." Sarki Zamaru ya ce, "Ai ni ma ina haɗa ƙirji da shi na ji haka." Boka Hizaini ya ce, "Tabbas zargina zai zama gaskiya, zai iya zama sarkin yaƙi Amzat ne ya juye zuwa siffar mutanen ƙasar Hindu. Ita wannan zuƙeƙiyar matar da ke tare da shi za ta iya kasancewa Gimbiya Musaira ce ko abokiyar gaba ta Lasmin." Sa'ad da Sarki Zamaru ya ji wannan batu sai ya shiru yana gyaɗa kai. Gami da nazari a cikin zuciyarsa, daga can sai ya ɗago kai ya kalli Boka Hizaini ya ce masa, "So yanzu ta yaya za mu iya tabbatar da abin da muke zargi a kansu?" Boka Hizaini ya ce, "Hanya biyu ce kawai. Na farko sai mun tare su gaba da gaba mun yi yaƙi. Na biyu kuma sai dai mu ɗana musu tarko.
Ka yi galala da takobinka, ina ganin abin da ya kawo su kenan su saci. So mai saurare, bari mu dakata. Shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Mun gode.